A tafin hannunku. Na sanar da masu kallo cewa za ka iya samun ɗaukacin shirye-shiryenmu a YouTube channel. Shiga YouTube channel, ka lalibi Domin ka kalli dukkanin shirye-shiryenmu waɗanda muke gabatarwa.
Akwashi TV 4.
Sai ka yi subscribing domin kallon shirye-shiryen.
Shugabanninmu, me kuke yi? Kullum kuna rubuta budget, duk shekara sai an rubuta budget, sai an saki budget. Wannan budget ɗin da ake saki, ana ba da educational sector ɗinmu, ana ba su some percentage. Wa'annan kuɗin da ake ansa na education, me ake yi da shi? Masu kuɗinmu ba za su taimaka talaka ba, gwamnatinmu su ma abin talaka ba abin da ya dame su. In kuka ga gwamnatinmu suna neman mu, suna bibiyan mu lokacin siyasa ne ko lokacin zaɓe. Me yasa ba za mu haɗu mu taimakawa al'umma ba? Me yasa gwamnatinmu ba za su tashi tsaye su taimakawa iliminmu ba? At least in ba ba mu hanya ba, ba ba mu ruwa ba, ba ba mu wuta ba, ilimin nan dai, ilimin nan ma in kuka ba mu ilimin nan ma, lada Allah zai ba ku. Ya za a ce ɗan adam ya tafi neman ilimi ba kujeran da zai zauna?
Babu abin rubutu.
A cikin ƙasa ba rufin, ba labule, yara suna karatu a cikin wani irin yanayi na rashin jin daɗi.
Shin yanzu ya suke so mu yi da su?
Zaka yara suna karatu ba ƙofa, ana sanyi da inda ake sanyi na yara a cikin ƙasa suke zama suke karatu.
Ko tumaki ba za a zuba ba a wajen.
Me masu kuɗin mu suke, me gwamnatin mu suke yi tsakani da Allah, me kuke yi?
Laifin mu ɗaya ne don mun kasance talakawa.
Ko ku manta fa ranar gobe kiyama hakkinmu da ke kanku Ubangiji Allah sai ya tambaye ku. Ina roƙon masu kuɗin mu, ina roƙon gwamnatin mu da ku taimaka. Me yasa ko da yaushe mu ne muke koma baya? Mun je mun ga makarantu yara mun tafi su mun ce yadda rufin ɗinku ya haka in lokacin ruwan sama yayi ya kuke karatu? Malamai suka ce sai mu haɗa sa aji guda ɗaya duka suka baki ɗaya. Just because an ce makarantar gwamnati dan shi kenan, is it a crime ka ɗauki ɗanka ka kai shi a makarantar gwamnati? Kafin mai kuɗi guda ɗaya ya fita ya je zaɓe ku, talakan mutum 50 sun fita sun je sun zaɓe ku. Ka taimaka musu, ka taimaka musu da ilimi, ka taimaka musu da gyara inda za su samu ilimin. Bacin muna da gwamnati, ba ba mu da gwamnati ba. Me commissioner of education me yake yi? Minister of education me kake yi? Kansiloli, ciyamomin unguwa, me amfanin ku? Kansila, in ka ga abu bai yi ba a unguwarka ka ga ciyama. Ciyama, in ka ga abu bai yi ba ka ga wa commissioner. Commissioner, ka ga abu bai yi ba ka ga wa gwamnati. Gwamna, in ka ga abu bai yi ba ba za ka iya ba ka ga shugaban kasa. Amfanin ku kenan. Amma me kuke yi? Ya Allah, muna roƙonka ka gyara mana ƙasar mu Najeriya. Ya Allah, muna roƙo ko ba ga mu ba, ko ba ga 'ya'yanmu ba, ya Allah. Ko ga jikokinmu ne, ya Allah, ka gyara mana Najeriya. Don halin da Najeriya take ciki abin takaici da abin tausayi ne.